Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Da sunan Allah Rabbana, masanin komai kale kuna. Mai dare mai rana Rabbana, ya mutane su rayu a ko'ina. Isalati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشي. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدي. يا بني إسرائيل قد أنجيتكم من عدوكم وواعدتكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقتكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوي. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدي. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan na dawo daga, ko in ce na curu daga Daura, na dawo Kano a shekara ta 1996 zuwa da bakwai, na ci gaba da wato karatu, ko in ce na fara karatun boko ko ci gaba da karatun boko na sakandare, mataki na biyu kenan. A can na riga na yi firamare, kuma firamarin da na yi ba wai sai da na yi firamare ba ne na yi batun karatun Alkur'ani, a haɗawa na yi duka. Ana kai mu makarantar boko da safe, in an taso firamare da yamma mun huta, kuma sai a ɗauke mu a mota da yamma a kai mu makaranta allo, sannan a dawo da mu. Kullum haka muke yi. To a nan kamar na faɗa, cikin ikon Allah a nan muka riƙa karatun, an haɗa biyu gaba ɗaya har aka samu hadda ɗin kafin ma a shiga sakandare. Na gama karatun boko wajen 1900, firamare wajen 1993 zuwa da huɗu. To da muka gama nan sai muka ci gaba da wato maimaita Alkur'ani, har ina cewa ni guri na ma ina so ma Larabci zan yi, zan je Madina ne ko zan je ina ne ko Masar ko wani abu. To daga ƙarshe dai tafiya ba ta yiwu ba, da ikon Allah sai na ce to tunda muka dawo nan bokon za a yi, gara mutum ya dawo sai ya canja. Dan shi Allah shi yake zaɓawa bawa abin da ya fi dacewa gare shi, ba wai bawa ba ne da zaɓi. To da na dawo shekara 1998 sai na shiga, ko in ce aka sanya ni makarantar sakandare ta Aminu Kano Community Commercial College wadda take a Goron Dutse. Na fara daga nan JS1 zuwa har JSS 3. A nan na ce to ni gaskiya science nake so in yi, su kuma commercial. Shikenan sai na fita na zo na yi jarabawa, na zo Kano Capital, tana kusa da filin sukuwa, ɓangaren maza. Sai na yi daga SS1 zuwa SS3, ma'ana har na zana jarabawa ta fita daga makarantar ta WAEC da kuma NECO gabaki ɗaya. Allah da ikonsa, Allah ba mu sa'a a nan. Na rubuta JAMB a wannan shekarar da zimmar zan shiga jami'a. To sai kasance ban samu shiga jami'a ba a wani lokacin. Sai na ce to da in tsaya haka nan, bari in je in koma in tafi IJMB. Ka bani shawara, sai na je na shiga IJMB a CAS kenan, wadda take a hanyar wato Airport Road. A nan ina yi, na yi shekara 2 a ciki, na yi P1, na yi P2, duka ina na karanta wani combination da ake cewa na science wanda yake physics, chemistry, further mathematics. To wannan haka ne na gama, na fito na samu jaraba ta wannan ne na samu DE, na shiga Jami'ar Bayero. Na shiga Jami'ar Bayero a lokacin a shekara ta 2004 zuwa 2005. Ana nan ina ciki na samu computer science a wajen a matsayin abin da zan karanta. Sai na ci gaba. Aka ce to ni ban ma san shi ba, na bi chemistry ko physics ko maths ko wani abu singular. Na ce a ai ga sabon abu ya shigo, sabon ko ce to ba ku Allah sa shi ya fi alheri. Na je na samu aka bani, sai na tafi na tafi. Muna yi, muna yi, da ikon Allah shekara ta ɗaya, ta biyu, ta uku zuwa ta huɗu, saboda yanayin yajin aiki a Najeriya da abin nan, sai kasance har mun shiga cikin shekara ta biyar. Mun kammala karatu a 2009 zuwa 2010, wannan session ɗin. Muka gama da ikon Allah babu wata matsala. Tun daga farkon karatu na level 100 har zuwa 400 ban taɓa samun cikas na faɗuwa jaraba a ce sai na maimaita ba. Shine carry over, ban taɓa samun wannan ba. Haka na ta ƙarshe ma ban taɓa samun abin da suke cewa spill over ba, shi ma haka. Duk baiwa ce daga Allah Maɗaukakin Sarki. Dama kamar yadda wato mahaifinmu da malamanmu suke faɗa, suka ce ai duk wanda ya karanta Ƙur'ani zai iya kowane karatu, sai dai in bai sa kansa ba. Kuma shi Ƙur'ani yana taimakawa haskensa da waye, sai kaga Allah na haskaka ma duk ilimin da ka sa gaba, sai dai in kai ne baka sani ko kuma baka da tallafin da zaka je ka yi wannan abu. Sai da na gama ta, na tafi bautar ƙasa a shekara ta 2011. 2011 na je Kaduna. Na haka har daga baya ma na dawo, na yi relocating, na dawo Kano, na ci gaba da bautar ƙasar a nan makarantar Prime College wadda take Alu Avenue. A nan da na gama, sai mai makaranta take cewa to wane ai ya kamata ka zo ka ci gaba. Na ce mata to ai akwai malami na ICT da kwamfuta da waye da sauransu. Sai take ce a'a, ai wani course ne za a ƙirƙira na Quran Tajwid da Turanci. Mu sa shi, duk da ba a rubuta shi a WAEC, zai taimaka wa yara da iyayensu su iya sanin wani abu ma'ana ta Qur'ani. Sai na yi mamakin tunaninta wadda yake mai gashi boko ake amma a riƙa shigo da Qur'ani ana koya mutane. Subject ne wanda baya ba mu da shi a tsare wanda za a yi ko ka rubuta jaraba. Sai kasance tun daga aji na ɗaya JSS 1 zuwa SS3 kowanne zan shiga sau ɗaya. A and B, A and B, kowanne sau ɗaya za ka shiga duk sati saboda suna da yawa. Za ka koya musu tun da akwai littattafai na tajwidi da Turanci da ake yi, irin su Principles of Quranic Recitation, irin waɗannan. To za ka koya ma tun daga ahkamun nuni sakina da sifatul huruf, wato ya kasance makharijul huruf, ya kasance points of articulation of letters kenan. Haka nan sifatul huruf, mutum ya san siffofin wato harafai ɗin da almudud, almad, elongation, irin su tanwin wanda ake cewa nunation, irin su idgham, assimilation, su wato al-izhar shine manifestation, su ikhfa, concealment. To irin waɗannan ka zo a hankali ana koyawa su kalkala, agitation da sauransu. Duk haka za mu yi kowace a yi bayaninta, a koya allo, a rubuta, kuma yaro a zo jarabawa ya kasance an yi rubuta mutane jarabawa, a yi musu wanda zai kasance zaɓi katiga da ake faɗa, ko kuma da ƙarshe sai a ba mutum ko guda ɗaya biyu ce ansa. To haka muka tafi aka riƙa yi, sai ga yara suna son abun tun daga har na ƙasa. Sai kasance a'a to har wani malami ke cewa me yasa ku malaman addini an fi respecting ɗinku an fi? Na ce to wata kaga baiwa ce ta Qur'ani, ka ce addini.
Wataƙila baiwa ce, in akwai wata daraja ta kawo haka, wataƙila Ƙur'anin ne, babu ko kokonto babu. Muka tafi, kasance a hall ɗinsu babba, duk ƙarshen term in za a yi ko wani abu, iyaye ana gayyata su, yara suna zuwa, ana musabaka, ana haɗa su aji da aji, yan uwansu sai a haɗa su wannan. Har yara suka kai ta kawo ma in mutum ba a zaɓe shi bai riƙa kuka, ya zo ofis yana kuka, shi me yasa ba za a zaɓe shi ba? Su ma sun sa sauƙi, suna son abu, sai abin ya burge ni. Na ce a to gashi ba shi na karanta ba a Jami'ar Bayero. Jami'ar Bayero digiri na farko da ni computer science ne, amma gashi na samu kaina na zo ina koya abin Qur'ani kuma tajwidi. Naga kuma mutane sun fi ma girmama ka ta wannan hanyar, sun ma fi shauƙi, har kuka ake in ma ba a zo aka shiga ciki ba aka yi. Sai na ce to lalle wannan abu ne wanda yake baiwa ce ta Alƙur'ani da falala ta Allah Maɗaukakin Sarki. Sai ga yaro duk inda yake ya ganka sai tsaya gaishe da kai, yayan manyan mutane, yayan kaza, komai da komai, saboda daraja ta Alƙur'ani ne. To haka nan sai nake cewa to akwai wani malamin mu shi ma, wato Farfesa Shehu Galadanci. Malami ne ya koya muna karatun ilimi a wajensa, karatun zaure irin su Riyadu Salihina da sauransu. Haka ina nakan ja masa baki lokacin muna yi, har yake ban shawara ce to wani ya kamata ka je ka ƙaro ilimi, ina ganin ka fa anya academician zaka fi zama fa ilimi, ka ba da gudunmawa tunda kana da ƙwaƙwalwa, akwai basira, ka je ka shiga ciki, za a amfana da kai. Sai na ce to ga batun koyarwa haka. Sai ce to ai ba komai, sai ka je ka bari ka je ka koya yaro karatu shekara 3, 4, 5, ya je waje ya dawo ya kamo ka digiri kai fa. Sai na ce gaskiya haka ne. Sai na zo makaranta na samu principal da wani sai na ce to gashi zan bari, ni ma zan koma in je in yi digiri na biyu. Lokacin 2013 zuwa da 14, sai na ce to bari, sai na tafi Jami'ar Bayero da na ƙara koma na cike wani course da ake cewa Postgraduate Diploma in Management, PGDM, under Business Admin. Ya ce to ni ma fa ina son, mutum ne mai sha'awar sana'a hannu lokacin, saboda tun ina firamare da na gama muna yi kafin shiga sakandare, ina kiwo, ina noma, ina kiwo, ga dabbobi ga komai, har ta kai ta kawo baka san hara ko wani abu, abin da kake noma shi kake ba dabbobinka tun a wancan lokacin. Sai na ce a to me yasa yanzu ba zan shiga ba, tunda ina da sha'awar noma, ina da sha'awar abin hannu, aiki na hannu, me yasa ba zan abin da zai ke na boko ba wanda zai taimaka min? Sai na ce to bari in je shiga. Sai na shiga postgraduate diploma in management. To wannan sai bani dama, session ɗaya ake yin wannan, semester ɗaya da ta biyu. Sai na tsaya na shiga na koya abubuwan da ba su ne background ɗina ba. Ni science ne, kuma computer science ne first degree na. Sai ya zama da na koma can ina yi wasu wato subject da courses wanda ban san su ba, ba da ba in ma na san su to wataƙila JSS classes ne wataƙila irin su business studies, su accounting, su wata abubuwa. Sai na dawo na koma irin su. Na ce ta to ina science din? Babu yanzu. Sai na tsaya muka yi a hankali, shi semester ɗaya ta gama, ta biyu ta gama, haka bar zuwa sai na ga na samu sakamako wanda ke shine na biyu, daraja ta biyu ma banda first class. Shine suke cewa wato su a tsarin su suna cewa upper credit, ba tsarin digiri ba ne. Akwai upper credit, akwai lower credit. Upper credit shine a matsayin kamar a ce 2-1 a digiri kenan. To haka muka tsaya na samu wannan. Sai ce a ya shawara na faɗa wanda ce to ina son yin MBA. Ce a yaya kai da kake academic kana da potentials akan academic abu, kuma ka zo ka koma business, ga science ɗin da kai, ai wannan MBA ko wani abu da sauransu ko kana babba za ka iya yi. Shi ɓangaren aiki ya fi amfani da harkar business da sauransu, amma wanda yake so ya academician ya dole sai ya shiga academic masters ne. Sai na ce to, sai na bi shawara na ƙara cikewa form, na samu Jami'ar Bayero dai, na ƙara koma digiri na biyu akan computer science din bayan na yi postgraduate diploma, shi ma na samu kwalin sana'a aji. Sai na ce to bari na je na yi. Na shiga, muka shiga da yawa daga cikin da sauran mawa, da yawa daga cikin su, kashi 80 na ɗaliban da muka yi karatun da su duk malamai ne ma already a wasu jami'ar irin su da Dutse, irin Jami'ar Bayero din, suna yin digiri na biyu ne, amma dama already su malamai ne a ciki. Mu da ba malamai muka shiga ake yi da manyan malamai sosai. Duk malaman mu a nan jami'ar irin su VC da ya sauka, Professor Muhammad Yahuza Bello da sauransu, su Dr. Bashir Galadanci, duk sun koya mana software engineering da sauransu a nan. To da muka a nan na shiga, muka shiga muka yi semester guda ɗaya, ko in ce muka yi semester ɗaya da ta biyu, course work kenan. Muka gama, Allah ba mu sa'a, shi ma aka je point ya haura har huɗu da wani abu. Sai na ce to alhamdulillah. Sai muka zo rubuce rubuce. A rubuce rubucen nan nawa ina ga da taimako na Allah ban wuce shekara ɗaya da ɗan kaɗan, shekara ɗaya da ɗan kaɗan na gama. Wani supervisor muka samu abun nan taimako sosai, ya jajirce. Sai duk sati sai ka zo kun zauna.
Ka yi projecting mai kai, yana tambayar ka da kuma yana koya ma yadda ake presentation. Ya haka muka riƙa yi. Ya ce in kai sati 2 kuma bai ganka ba, sai ya sace ma, sai ya canja ma topic, saboda ka zama dan I don't care, ba ka san ma ka yi rubutun. Ya ce wannan shine bambancin me yasa ake karatu da wuri a waje, nan kuma ba a yi, mutum ya ta masa shekara 5 bai gama ba. Ya ce babu wata wahala. To da ikon Allah cikin shekara 3 komai da komai mutum ya gama. Na shiga shekara ta 2004 zuwa da biyar, na gama 2006, ƙarshen 2006 na gama komai. Defense ne kawai, external defense shine ya cire mai lokaci, sai farkon a 2017 muka yi shi, maimakon da 16 muka gama komai. Muka jira saboda yanayi na makaranta ko tsari, kai ɗalibi sai dai ka bi bayan da za ka iya sa ka yi abu da kanka tunda tsari ne. Muka tsaya a wannan lokacin na yi defense inda na samu sa'a, na samu minor corrections, na je na gyara cikin sati 2 uku, na gyara na kawo, aka yi komai da komai. To garin sha'awar aikin nawa ma, shi supervisor nawa lokacin shi ne dean na Faculty of Computer Science and Information Technology a BUK, Dr. Abdulwahab Lawal a lokacin. Sai ce, "To wane, gaskiya zan baka format, ka zo ka yi ga yanda ake rubuta journal. Ka taɓa rubuta?" Na ce ban taɓa ba. Ce, "To ka zo ka fara rubutawa, ga yanda za ka yi, ga kaza, ga kaza. Kuma wannan journal nake so mu yi da kai babba, mu je mu ga yanda za a yi publishing ɗinta, ba ƙyale ta za a yi ba." Na ce, "To amma ni ina ɗalibi ba malami ba, ban shiga cikin yaushe rubuce rubuce ba." Ya ce, "A to ka san me Allah zai mai da kai gobe? Ai za ta taimaka ma." Na ce, "To ba komai." Muna yi, muna yi, yana gyarawa. Cikin sati 2 uku duk aikin da na yi, na yi summarizing ɗinsa da yanda according to format ɗin da ake abin nan ɗin a conference ɗin. Sai shi kenan, sai abu ya karɓu, sai muka tura musu. Ya karɓa ya tura musu a international wato conference na Journal on Physics. Da ina ga na manta asalin volume ɗin da zan faɗa yadda take. Inda mutum yayi zai gani, zai ga sunansa, zai ga nawa, zai ga wannan. Inda har yanzu kuma yana ta ci karɓar emails daga su masu conference ɗin cewa wane ana ta karanta abubuwan ka sama da number of reads wajen sama da 100, ga quotation, ga citation, duk mutane suna amfani da wannan. Ci gaba ne shi ma. To abu ne wanda ke fage na ilimi yana da kyau. Wani yake tambaya ta, malam yake cewa, "Wane dama kai boko kai?" Na ce masa, a wai sai boko ne, ni dan boko ne. Ce, "A'a, ani na ta Sudan, ka je Malaysia, kai ka je Masar kai." Na ce ba inda na je, ni a nan Najeriya nake, ban taɓa fita daga Najeriya ba. Ya ce, "Amma dai a nan ka yi?" Na ce eh. Na ce to haka baiwa ce ta Allah. Wani ya gani ɓangaren Qur'ani sai ga kamar ta sani sani, wani kuma ya sani boko sai ce ta ɓangaren boko ya sani. Allah Maɗaukakin Sarki baiwarsa kan bayi ba za ta iya lissafuwa ba ko ta ƙididdigo. Kamar yadda Allah ke cewa, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Inda za ku wato ƙirga ko ku lissafa ni'imomi da baiwa da Allah muku, ba za ku iya ba. To lalle wannan yana daga cikin baiwa ta Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Shi yake sahalewa bawa da ko bayi ilimi ko aiki ko makamancin a lokacin da ya ga dama da wanda ya ga dama. Kuma zaɓi ne ya zaɓa ya ce ga wane, ga wane, to haka suke. Shi za su yi, ba wanda ya isa hana. Abin da Allah ya bayar ba wanda ya isa hana shi, la mani lima ata. Haka nan abin da ya hana kuma ba wanda zai iya bayar da shi. Wala mu'tiya lima mana. To irin waɗannan in mutum ya juya kullum ya gani sai ga, to wai me damuwarsa? Ta wannan kaɗai ma ai ya isa a ce mutum ya tsaya daga godewa Allah, ya kama yanda ya tsaya ya yi aiki yanda ya kamata, ya bi Allah yanda ya kamata. Ba wai a ce ka samu kanka ba dole sai ka zama wani hanshakin mai kuɗi ko hanshakin ɗan siyasa ko wani shugaba ko wani abu, kana take baiwar da Allah ma kai baka gani. Wa ya faɗa ma akwai baiwa wata ke sama da Allah zai, wadda Allah zai baka Ƙur'ani? Sannan Allah ya hore ma wasu abubuwa na rufin asiri na da babu baiwa da tafi wannan. In yi kasance kana kallon na sama da kai, to ba zai yaushe za ka gode Allah kuma yaushe? Annabi yana faɗa cewa, "Unzuru ila man huwa asfala minkum." Wanda ke ƙasa da ku ta hanyar falala da ci gaba da shi za ku kalla. Kar ku kalli wanda yake man fauqa kum, kuna kallon sama to ba za ku yi gode ni'imar Allah ba. Da yanda kake gani a takure baka da kaza baka da ka duba ƙasa sai ga dubban miliyoyin mutane gara kai da su. To kuma me yasa ba za ka gode wa Allah ba ka bi? Sai ta yiwu Allah ya baka inda kake so ya kai ka, kama wannan halaka ce a wajenka. Ba za ka iya withstanding da wannan abubuwan ba. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara albarkatar mu rayuwar da ya ba mu. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da raya mu akan karatu na Alƙur'ani, kuma ya ɗauki ranmu akan karatu na Alƙur'ani. Kuma Allah ya sa mu riƙa yin wannan saboda danshi, ma'ana da ikhlasi.
Duk aiki da aka yi ba ikhlasi, mutum ya yi asara. Sakamako Allah ne mai bayarwa, kuma shi ne ya umarci wa ya ce babu wani abin da za ka yi face da ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Duk abin da za ka yi dan a ga wani abu naka daban, ko tasmi'i ko riya ko wani abu da sauransu, to wannan ko idan sum'a ko wani abu irin waɗannan, to kaga kuskure ne mutum yake. Za ka yi wahala ka zo ka ta aiki ba ka da lada. To Allah ya ba mu ikon ayyuka ta ayyuka na kirki, kuma Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon tsare ayyukan namu har mutu ba su rushe ba, ba su lalace ba. Dan da yawa mutum sai zo abin da aikinsa zai zama ya rushe ga baki ɗaya. Wal iyazu billah. Allah ya kiyaye mu da irin wannan. Allah ya arzuta mu da ikhlasi a cikin duk ayyukan da muke yi. To kamar yadda na faɗa, tun ina firamare na taso gidanmu na ga ana noma, ana noma, ana kiwo. To ni ma ba saniyar ware ba ce. Ni ma na zo ina taɓawa daidai, ni ina ta yi. Ta kai ta kawo har in sallah ta zo zan iya ina kiwon dabbobi, zan iya sai da raguna kaza, zan iya kaza. Tun a wancan lokacin nake faɗa. Ina firamare haka, bayan firamare kafin shiga sakandare, duk a wannan lokacin muna ta yi, a yi noma, in kiwon dabbobi, na noma, in je harawar gyaɗa da wake da waye, duk dabbobi na kuma suna nan, su nake ba abinci. Ta kai ta kawo in ma ka sai abinci na dabba ma ba wanda za ka ci ba kafin shekara ta dawo kaɗan ne. To haka muke ta yi, haka muke ta yi har sai da na dawo Kano, na shiga ilimin tajwidi kuma ilimin boko na ci gaba a nan. To sai kasance a sana'a sai ta ɗan dakata. In ka bar ta a can ma, in dai ba kai kake riƙe sana'a ba, ka san sai ga ta lalace ko wani abu. Sai na tsaya na ce to bari karatun ma mutum ya zurfi. Lokacin da na gama a sakandare har na shiga jami'a, to a jami'a ina yi ɗin dai sai na dawo noma ina sha'awarsa. Sai na ga abin da ake cewa irrigation farming, irin noman rani da ake. Zan tafi daga nan Kano in bari in tafi har wajen Kazaure ko wajen Ɗanbatta garin ko ƙarƙashin Kanya babba wanda yake bin Ɓaɓura, a gonaki da muke noma a nan rani. Zan fita shi in je in dawo, in ta kama in kwana ma lokacin kwana nake a wajen. Dan mutum duk abin da za ka yi sai ka tsaya ka kula, in baka kula ba abin ba zai yi yanda kake so ba. Da lokacinka da aljihunka duk sai ya sha wahala. Musamman ƙaramar sana'a da ake so ta ɗago ta zama babba, to sai ka sha wahala. To muna nan sai na ce bari in dawo da noman nan. To noman sai ya kasance ina yin sa. Duk rani in ya zo mutum zai je noma, irin noman su tattasai, su attaruhu, su waye da sauransu, irin wanda ake kayan lambu dai, ya kasance ana yi. Haka nan na damina ma na samu lokaci irin wajen su Rurum a Rano, shi ma sai in tafi. Zan yi noma masara, zan yi noma albasa ko wani abu na ga dama, sai mutum ya zo yana yi dai. Tun ina jami'a fa. Dan mai da kawai kana karatu kawai ka tsaya haka nan, wane bani kaza, wane bani kaza. Gara kai ma a ce ka tsaya tsayawa ko da iyayenka suna da shi, ka tsaya da ƙafafuwanka kafin ka yi tunanin gado ko makamancin wannan ko a taimaka ma. Ka gani su kansu iyayen za su ji daɗi tun suna raye ka iya riƙe kansu ma ko wani abu ka iya riƙe kanka. In ma wanda ba su da ƙarfi ne kama kana taimaka musu ko ɗaukar ɗawainiyar ƙanne ko makamancin wannan. Sai zama ina da yi, ina ta yi haka nan. Da na gama jami'a daga baya kuma kamar yadda na faɗa na yi a bautar ƙasa, na fara a Kaduna, na dawo Kano, na ci gaba a Prime College na gama. Daga nan sai na ɗauka na yi shekara 3 a Prime College a matsayin ma'aikacin su malami na ɓangaren Ƙur'ani Tajwid. To da ɓangaren ICT shi ma haka kaɗan. Sai ya kasance shekara ta farko shekarar bautar ƙasa ce, ta biyu kuma ma'aikaci ne cikakke. Haka nake, haka nake. Lokacin na tafi jami'a na dawo digiri na biyu akan computer science, da na gama da na dawo sai na ce a'a, to koma sai Allah da nufinsa sai kawo canjin aiki kuma. A wata sai muka fara da Darul, wato Darul Iman. Wani NGO ne wanda yake makasudinsa da a haɗa shi ya riƙa taimako, yana ba da gudummawa ga masallatan Juma'a ko wanda suke unguwanni ƙauye ana buƙatar ruwa ko wani abu, ana taimaka jama'a ne kamar ta charitable foundation haka. Muna nan daga shekara ɗaya sai aka canza mata suna sai dawo Lighthouse Humanitarian Foundation. Sai kasance duk abin da muke yi shine kamar mun fi yin abubuwa a karkara gaskiya, duk da a cikin garin ma ana yi. Da in na ce ma yanzu na ƙirga adadin irin borehole da aka yi, in dai ba koma ne na alƙaluma ba zan iya kuskure wajen baki. Wanda yake tunanin wannan a yi musu irin masallacin Juma'a irin da sauransu, a je a yi musu borehole da tankin ruwa da sauransu, irin musamman masallaci mai makaranta a haɗe ko makarantar matan aure ko da yara dai haka. Ta yanda dole sai dai bayan da za a ce irin wannan ruwan babu ruwa ko maleji ake da ruwa a wannan wajen.
Za a sha wahala. To su iyayen gidan namu ne na faɗa, su ne dai masu Prime College ne, su ne masu makarantar. Sai suka riƙa sawa ana taimaka, ana yi, aje can a yi, aje can a yi, aje can a yi. Haka ɗaukar nauyin irin marayu suna makaranta ko na haka, kula da su da hanyar school fees ɗinsu da hanyar feeding dawa, irin waɗannan abubuwan ne. Sai nake cewa to ai wannan ba ma matsayin aiki kaɗai na ɗauke shi ba, a matsayin aiki ne wanda yake kai kanka da kake bada lokaci, kai ma kamar yadda take foundation ɗin charitable ne, kai ma sai zama kai ma abin da kake yi ɗin sadaka kake yi, charity kake, kai kanka ma zama a wajen ka ɗin, ba wai samun kuɗin da zaka duba ba. Duk da NGO ce wacce take local na hadda, ba wai kamar mutum ya ce ai wani daga an ce NGO wani kuɗi ne da shi, an yi kaza, an yi kaza. A'a, ba batun haka ba ne. Shi aiki yanda ka ɗauke shi, yanda ka samu gamsuwa da shi, yanda kake yi, abin da ake cewa job satisfaction. To irin waɗannan su ne suke sa mutum aiki ya tsaya, ba wai kuɗi ba ne. Albarka, ka nemi albarka wajen Allah. So da yawa Allah zai ɗau baka arzikin da yawa ya kasance kuma ba da wani albarka. Gara wanda ke ƙarama abubuwa, Allah ya samu albarka, sai ga fikin abubuwa masu muhimmanci. To irin waɗannan sai na dawo muka ci gaba, sai ga muna nan sai muka yi a partnering da wasu wata ƙungiya wadda ake cewa Global One, ta NGO ce take global ce, global NGO ce take based a UK. To a nan su ma suna da zuwa Asia irin su Bangladesh da sauransu, da Africa su Kenya, su Nigeria. To sai suka fara, ba su fara Nigeria ma sai a nan tare da wata country manager su yar Imo. To a nan muka tsaya, muka zo sai aka haɗa ƙarfi da ƙarfe da wannan Lighthouse tamu. Harka muka je asibiti a Kano, muna bi ƙauyuka gefe irin kamar Rano, ba Rano ba, me zan ce, Sumaila, a Sumaila Local Government akwai wani gari da ake cewa Rimi da kuma Magami, da hanya ɗaya suke, daga kwana ta kai ake saki sai a yamma. To a nan muka je 2016 zuwa 17, muka ɗauka musu kayan mata, wato maternal abin healthcare facilities nasu aka gyara, aka yi renovating, aka zo ana mu tabbata ya za a yi su ma da yake ƙungiya ce galibi ta mata a can, suna so su ga ana taimako mata ɓangaren ƙasashe wanda suke tasowa yanda babu wani healthcare mai kyau ko proper ko wani standard, sai kasance sun kawo gudunmawa a nan ta yanda da mata ba sa zuwa awo ciki da sauransu, kasance suna an yi creating awareness dai suna zuwa ana ta bi. In ka je ranar da suke irin wanda za ka ga da yawa, sai ga abun ya baka mamaki, da ko ba a yi, sai kamar wani kafirci ne ko wani kaza kaza. Da hankali da wayewa da me zan ce, faɗakar da su da nuna musu amfanin abun, sai suka gane, sai suka riƙa zuwa, suka ɗauki ma'aikata, suka riƙa biyan su akan wannan dan su koya musu, a kawo gudunmawa, ana rage dai ɗan wani abu. To haka ya kamata daman wannan mai shi ya kawo ya taimaka, wannan ba wai kawai a gyar gwamnati ko za ta iya wasu abubuwan ba za ta iya kaiwa ba. To masu hannu da shuni sai su riƙa taimakawa, su ma ya kasance suna yi dan ka riƙa yin abun kamar na faɗa, kyautata niyya dai dan Allah shine al'asal, shi ya fi asali. In babu to wannan asara mutum yi. Duk abin da kai sai ka ga lahira ka can kana cika account ɗinka na lahira, ba wani duniya kaɗai kake nema ba. To abin da dama yake kenan. Allah ya baka mai kyau a duniya, ya baka mai kyau a lahira. To masu kallon mu, saboda yanayin lokaci, kun san lokaci kullum baya ƙyare, ba zan ce abokin gaban mu ba ne mu malam, amma dai kullum baya bari ka yi abin da kake so ka yi. Za mu sai mako na gaban Allah kai mu sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oh, Kur'ani hasken rayuwa.